Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku karatu mai taken martani zuwa ga Murtala Asara Sokoto tare da amsa gayyatar muƙabala da ya gayyaci ‘'yan ɗariƙa da shi, wanda ya kafirta ‘yan ɗariƙa, ya ci gaba da cin mutuncin Shehu Usmanu bin Fodiyo da ƙoƙarin yacce za a rushe kaburburansa, inda yake tabbatar da cewa ‘yan ɗariƙa, yake nuna ‘yan ɗariƙa kafirai ne, suna aikata kafirci da sauransu, inda ya ba da goron gayyatar muƙabala in ‘yan ɗariƙa sun isa a zo ana a zauna da su, wanda Sayyidi Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, babban malamin nan namu haziki kuma matashin malami, ya yi masa martani tare da nuna jahilcinsa a fili ta hanyar raddi, inda kuma ya amsa muƙabala, ya amsa gayyatar muƙabalar da ya gayyaci 'yan ɗariƙa sufaye da shi, wanda shi zai wakilci 'yan ɗariƙa a wajen muƙabalar. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sa muku ku ji irin raddin da Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya yi masa, kuma sannan za a danna bidiyon irin kafircin da kafirta 'yan ɗariƙa da shi wannan malamin ya yi, da ci gaba da cin mutuncin Shehu Usmanu bin Fodiyo da ya yi. Idan ba a manta ba, a jiya mun kawo muku karatun da ya yi na farko, wanda yake shine alƙa ta ɗaya, wanda aka daddanna bidiyonsa. To an ci gaba da karatun, inda ya ci gaba da fito da munanan maganganu, wanda Sayyidi Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa duk ya daddanna bidiyonsa da yawan nan. Sannan an mayar masa da martani, wanda duk abubuwan da ma yake faɗa, wanda a gidansa ma abubuwan yake, Ibn Taymiyyah aka dinga yi wa wa'annan abubuwan. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da Malam Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa a ji karatu. Kafin nan a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like. Ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu, su subscribe da su danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Sannan da Allah a yaɗa wannan karatu, a yi sharing ɗin wannan karatu a sassa da group group daban-daban na social media, don al'umma su ji a san halin da yake ciki, a san halin da ake ciki, a yi sauraro da kallo lafiya.
Da kai ba Allah, kai ilimin da yake ɓoye. Anta allamul ghuyub, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub. Kai ne masanin ababen da suke ɓoye. To mi ka faɗa musu, Annabi Isa? Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ba abin da ni faɗa musu sai abin da ka umurce ni. Me an ka umurci Annabi Isa? An ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah. Shi ahli sunna su yi shiru? Babu shi duk duniya, babu shehin da za a kira ahli sunna su yi shiru. Za su faɗa ma mutane wannan shehi ya barranta da abin da an ka kira shi da shi. In kuma shehin ya ce a kira shi, shi ma ya shiga. Za mu ji nusus qur'aniyya da sun ka nuna haka. Allah subhanahu wata'ala yana can.
ما يملكون من قطمير.
Na'am.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Kira cikin annabawa, Allah na ishara cewa wallazina tad'una min dunihi, waɗannan da kuke kira koma bayan Allah. Shehu Usmanu ya shiga ciki ko bai shiga ba? Don haka ya ku masu kiran Shehu Usmanu, Allah yana magana. Abinda ko yasa mutane ba su ganewa a ƙasar Hausa, da an ambaci wata aya da ta magana kafirai, za a ce wa hum kuffaru Makka. Ga kafirai nan tare da kai. Kafiran Sakkwato suna ciki ko ba su ciki? Idan aka ce ya ayyuhal ladina amanu, mu'minan Sakkwato sun shiga ko mu'minan Makka dai? Dole hadda na Sakkwato suna ciki a karmakallahu. Allazina tad'una min dunihi, waɗannan da kuke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min qidmir, su mallaki ko da qidmir ba. Mecece qidmir? Malamai sun kai sun komo game da abin da ake kira qidmir. Fassara mafi inganci shine idan ka kwalɗe dabino, ba yana da ƙwaya ba.
Ci gaba da jawabin da muke gabatarwa a wannan bidiyo, kowa ya ji abubuwan da ke ciki. Malamin ya yi tsallen baɗake ta yanda yake kama sunan Shehu Usman bin Fodio radiyallahu anhu, da ya tabbatar abin da yake bai kyauta ba. Kuma za a iya masa tambayoyi: shin ba ku da wani aiki ne da za ku nemi kusanci da Allah sai cin mutuncin Shehu Usman bin Fodio da mabiyansa? Ko shin Ba ku da wani abin da za ku yi ne ku dangala wando, ku sa aswaki, ku je ku yi wannan aikin? Ga gyaran makabarta, ga gyaran kwatami, ga tonar rijiya. Tunda kun ji ƙarfi a jikinku, duk wannan ba za ku yi ba? Idan kuma jihadi kuke so ku yi, cin jihadin ya ƙare ne? Jihadin gini, ku rushe gini shine jihadi? To inda da iya wannan ake samun jihadi, inda da rushe gini ake shiga aljanna, sai mutum ya je gina je rushe. Inda kawai da rushe gini ne. Wato abu ne wanda yake sahafa ce, akwai wauta a cikin tunanin. Kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mafi girman kabari a gaban dukkanin sahabban Annabi Muhammadu, a cikin gini aka yi shi. Kabarin ma'aiki akwai gini a kansa, ɗakin sai tuna Aisha ne, cikin gini ne. Me yasa ba a baje shi ba tukunna aka yi? Inda fahimtan ka ke da na sahabbai, ba ka da hankali. Inda kana da hankali da ka gane wutan da kake so ka je ka riƙe. Wannan mas'alar, wa billahi azim, ba na maka alfahari ko tunƙaho a kayi, duk hadisan da zaka ɗauko zaka tabbatar da baka gane ba. Ijma'i na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa gini ne akan raudar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaki aka kewaye, aka zo aka saka Sayyidina Abubakar, aka sa Sayyidina Umar, wanda bayan nan ne ma aka zo aka sake wani sabon gini kuma a cikin ɗakin Sayyidina Aisha, aka raba gida biyu, ɗaya ginin na kabari, ɗaya gini na ɗakin ta. An taɓa rushewa? Kuma ijma'in ya wanzu har izuwa yau. Albani alaihi ma yastahiquhu a wannan matsalar, alaihi min Allah ma yastahiquhu. Albani shi ya fara da awar cewa da zai samu dama zai je da greda ya rushe wannan raudar manzan Allah. Ya ce idan har Ali Sa'ud ba su rushe ba ma, ba su cika khadimun sharifain da ake faɗa ba. Duk sarkin da bai wannan aikin ba bai cika khadimun sharifain ba. Fatan sa Allah ya nuna masa wanda zai rushe shine kai kuma da ka zo Najeriya kana so kai kuma ka je ka rushe na Shehu Usman bin Fodio. Ga ka ga hukuma. Mu idan ka je da ka rushe ba abin da za mu ce, da mu saka ido, hukuma su za su kula. Sarkin musulmi dai gidan kakansa ne, idan ya ga dama ya ce ya bar muku suka rushe wannan, ya rage musu filin sai su sayar muku ma in suka da sayar muku. Amma a sani cewa filin raudan Shehu Usman bin Fodio na al'umman musulmi ne na Najeriya. Amma tunda Allah ya yi mata wakilai, ga sarkin musulmi ma aka ce sarkin Sokoto na ciki, to shikenan. Ai na san dai kai a Najeriya ba wata tsiya bace, ko ba ta tsaya bace. Fili inda a shiga yi nuni da kai, wallahi in aka ɗauke ka aka yi da kai sama aka dinga zane ka, duk wannan wani huci da kake sai ka daina. To amma abin da nake so in isar a nan, kowa yan uwa sun ji abin da yake faɗi a nan. Ya ja ayan Alkur'ani, ya duba fassara irin na tafsirin Jalalaini, sai ya ce a daina ce kuffaru Makka, sai da ce kuffaru Sokoto. Kuma wa'annan kafiran ga sunan tare da ku. Su waye tare da ku? Masu zuwa su ziyarci raudan Shehu Usman bin Fodiyo. Masu zuwa su ziyarci raudan Dan Fodiyo su ne kafirai. Abin da yake son tambaya, har yana wani cika baki, ba wani malami da Ahlus sunna za ta gani ana bauta masa ko ana zuwa kabarinsa ko kuma ana kiran sunansa ko ana ziyaransa haka kawai a har kabari, ba su fito sun yi magana ba, su zana masu zuwa din da dalilai, in malamin na ciki shi ma su shigar da shi? Na ce akwai ƙarya kai wannan. Akwai malaman, akwai Ibn Taymiyyah al-Harrani a matakin farko, Ibn Kathir ya tabbatar da haka, sannan Al-Hafiz Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tabbatar da haka, sannan ga ɗaya daga cikin manyan malaman sa Ibn Abdul Hadi ya tabbatar da haka, manya manyan kitatuwan malamai sama da malamai 15 wanda sun tabbatar da haka ya faru da Ibn Kathir, ga su al-Imam Az-Zahabi wanda sun tabbatar ya faru da Ibn Taymiyyah al-Harrani, sannan sama da malamai 50 wanda suke kiran Ibn Taymiyya ya Ibn Taymiyya, kuma dukkaninsu yan aljanna ne a wajenka, dukkaninsu yan aljanna ne. In ma ka faɗa ya kai taqiya, ka ce kai baka taqiya, to in baka taqiya fara da Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya riga Shehu Usman bin Fodiyo zuwa, Ibn Taymiyya ya riga Shehu Tijjani, ya riga Shehu Ibrahim, ya riga duka, ya riga su. Sai Abubakar Jilani ne kawai ke gaba da shi a cikin su. To amma me yasa ba ku ji a bakinsa na Ibn Taymiyya ba? Wannan wato ɗan gidan mai babban sanda ne, ba za a ji labarin a bakin kowa ba. Kawai wanda ka gane zaka ci mutuncinsa shine Shehu Usman bin Fodiyo, ka fake da sunan kare sunnan manzon Allah ka ruguza raudan Shehu Usman bin Fodiyo, ka fake da sunan kare sunnan manzon Allah ka ci mutuncin malaman da suke cikin garin Sokoto, ka wulaƙanta dukkanin sufaye Kadirawa da Tijjanawansu. Wannan abin tun da ka ɗauko ka ce akwai na ta'addanci, wannan babu ruwanmu. Amma da ka ce akwai tayi na ilimi, to mu almajiran ilimi ne, ɗaliban ilimi ne, za mu tsaya a gabanka a nan da izinin Allah. Kuma wallahi wannan girgiza kan da kake sai ka daina shi. Ka yadda ka zauna gaban mu sai dai kai ta ina, amma za mu tabbatar maka da wannan ba cika baki ba ne. Hadisan da kake tanin ka haddace wannan guda biyu da ka zo ka ja, dan hadisi biyu ne rakke ya zo ja, kuma biyun nan ɗaya da ifi ne, ɗaya kuma ya ɗauki hadisin ya yi inƙilabin hadisin, ya yi wa hadisin fassaran buga ƙirji, fassaran kato da gora, fassaran gala hangal. Ka zo ka fassara hadisi kai kadai, ka kirkira hadisi ka mata fassarar da ka ga dama.
Da sunan kawai wannan shine da aka kafirta mutane. Wani a yanzu zai ce ya ji zafin abin da nake faɗi. Shi fa kafir yake cewa kafirai, kafirai, mushrikai, mushrikai, kafirai. Kuma yana yi ne yana haɗawa da ɗan Fodiyo, yana yi ne yana haɗawa wanda malaman mu kan ma banda su ma wasu. Dan da ya zo yana maganan kudubi, ya ce kudubi wannan arne ne. Ya zo gausi, ya ce gausi ma babban mushriki. Ya zo kan akadabu abdalu, ya ce abdalin kartin banza, kartin banza. Kai ka san katon banza shine wanda ya ce koshi yake neman mai aswakin da gajeren wanda zai shiga ba. Har yanzu in ban da yan masallacin ma suna zauna gaban ka gaugau ne, kana nan ka cika koshi ga ka katoto, amma wai kana cewa wai Allah ya kawo dan sunnar da zai zo ya yanke gajeren wando, ya zo da aswaki ku sa a baki, ku bi shi, ku je ku yi ƙone ƙone, ku je ku yi rushe rushe. Kuma ana jin kana ta Allahu Akbar. Nan da su gane cewa ba Allah kake nuna musu ba. Inda gaske ne ka shiga gaba mana, ka san abin da ya faru da bayanka. Wa ma khabaru man bayanka bi ba'idin. Ka san abin da ya faru da man gaban ka bi ba'idin, wallahi ka sani. Kuma ka yadda ka yi wannan gigiwar, sai dai ka kare a surutu san baɗe baɗe da ka yi ta faɗa. Amma idan daidai tabbata ba za ka yi wannan abun ba. Ban yi niyan in yi maganan da zafi ba, amma akwai son zuciya da na gani. Yan uwa, ku dakace ni. Ganan littafi mai suna Al'uqudu Durriya, wanda duk wani dan sunna ya san wannan littafin. Wannan duk dan sunna ya santa. Al'uqudu Durriya littafin sunna ne, wallahi littafin sunna ne. Duk wani dan sunna ya san wannan littafin. Sunanta Al'uqudu Durriya fi manaqibi Sheikh al-Islami Ahmad ibn Taymiyyah. Littafin nan da babban malami, bari ku ji tambarin da aka masa, al-Imamu al-Hafiz Abi Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Hadi al-Jama'ili al-Maqdisi, wanda ɗaya ne daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah na kankan na gaba gaba. Ya rubuta wannan littafi yake tabbatar da falalan Ibn Taymiyyah, wanda abun mamaki in ka yadda ka ce ai zaman nan, wallahi sai ka raina kanka, za ka ji abubuwan da baka san su ba. Abin da ke cikin wannan littafin, idan mutum ya buɗo buguna, dan ni na da Almaktabatul Asariya, Almaktaba al-Asariya su ne suka buga nawa. Sun buga wannan littafi a Beirut, Almaktaba al-Asariya, wanda akwai ta'liq na Sheikh Muhammad Hamid Al-Faqi, wanda akwai ta hakikin Abi Abdullahi Dani Munir Al Zahwa, wanda Zahwi, wanda Al Zahwi ko Zahawa ne, Allahu alamu. Shi dai wannan mutumin dai, ga dai littafin, ga irin bugun ta, gata nan, wanda sun buga ta 2009 ina ji. To a wannan littafin, idan naka bugun ya daidai da na ɗauko shafi na 297, za ka sha mamaki. Mai ƙaryar cewa wai duk wani malami in an yi haka su ba za su ɓoye ba, to me yasa ba a taɓa jin na Ibn Taymiyya bakin ka ba? Sai dan Fodiyo da ke ka da mummunan ɓoyayyen manufa, kana so ka ingizo maguzawa su shigo musulunci, sai abin da za su so ka musu shimfiɗi su zo su taka su hau. Wannan abin ba za mu saka ido ba. Abu na gaba shine gashi nan, idan ka buɗo za ku ji abin da yake faɗi. Ana maganan Ibn Taymiyya a lokacin da ya mutu. Wa hadara jam'un ila alqal'a, taron mutane suka shiga har cikin prison din. Fa uzina lahum fi dukhul, aka ce duk wanda ma bai prison ya shigo prison, domin ga asalin gungumarin prison ya rasu, shine Sheikh Usman bin, shine Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya fa uzina lahum fi dukhul wa jalasa jama'atun fil ghusli wa qara'u al-Qur'ana wa taraku bi ru'yati wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi summa sarafu. Maza katti irin ka majiya ƙarfi suka dinga sumbanta Ibn Taymiyya. Katti irin ka, kowa ya zo ya sumbance shi, tsotse shi, sai ya ce me, ya ce ya zo ya nemi albarka ne. Sai da aka samu mata 10,000, mata katti da matan aure da zaurawa da budurwaye suka dinga tsotsan shi. Duka wannan ya tabbata cikin littafi, gashi nan. Wa hadaraha nisa'un kathirun bihaisu khuzirna bi 15,000 wa amma ar-rijalu fa khuziru bi 60,000 wa akthar. Maza sama da mutum 60,000 suka zo suka dinga rungumansa, suna tsotsotsansa. Sama da mutum 60,000, kowa ya za rungume shi ya tsotse shi. Wannan abin ya tabbata. Kuma abin da zai baka mamaki, ba sallah da aka masa ba, sai da aka yi masa sallah uku. An yi wa Ibn Taymiyya sallah a cikin prison, wanda aka ce a Sheikh Abiyu Tammam shi ya masa sallah. Bayan an fito da shi a cikin gari aka masa sallah. Bayan an sake kai shi makabarta ma suka sake masa sallah. Kowa sai ce sai ya mai sallah. Haka aka yi wannan, haka aka yi Ibn Taymiyya. Ka taɓa zuwa ka karanta wannan abu? Daga cikin abin da yake a wannan shafin, wai abin da ya sa mu je a gurguje, amma tun da ya yi gigiwa ya ce sai an zauna da shi don ya tabbatar mu arna ne. Sannan dan Fodiyo kuma aƙidarsa, dan musamman ne na aƙidan dan Fodiyo, yana kaɗan bugan kaɗanya, yana nuna cewa dan Fodiyo shi ma mai kaza ne, mai kaza ne.
Hasali kuma ta ƙasa yana tuzgo maguzawa suna yin amfani da wannan damar. Wai sai ke cewa a nan kai afwan, idan mun duba za ku ga hatta wa alkan nasu ala nashi manadilahum wa ama'imahum littabarruk. Ko mutum ya warware rawani ya hurga akan abin da makaran ɗaukan Ibn Taymiyya, sai ya jawo wannan rawanin. Daga wannan ranar wannan rawanin na daban ne. Sannan hatta manadilahum, hankacin da suke goge fuska, sai mutum ya wuruf ya hurga akan kabarin Ibn Taymiyya, sai ya je ɗauko wannan hankacin ɗin, ta zama na daban. Ka zo ka karanta wa 'yan Sakwatan masu ƙaragin sunnan, ka karanta musu suka dinga zagi da kabbara inda suke wa Usman bin Fodiyo, ka karanta musu wannan abin. Daga cin mutuncin da wannan yaron yake yi, wannan mutumin afwan yake yi, wato cin mutuncin da ya kai wai sai ya zama yana cewa wai Dan Fodiyo, wai da butan alolan Dan Fodiyo da tulu na giya na Ojukwu duk ɗaya ne. Da tulun giya na Ojukwu, tun da kofin Ojukwu an san giya yake sha, ya ce da shi da butan alolan Dan Fodiyo duk ɗaya ne, ba bambanci. Ƙarya kake, wallahi wannan ƙarya ne. Ko kai ba butan alolan Dan Fodiyo ba, butan alolan babanka ni a gona ya fi mun kofin da Ojukwu zai sha giya da shi. Na babanka, ni da ban san mahaifinka ba, ni ban san mahaifinka ba, amma butan alolansa ya fi mun kofin da Ojukwu yake shan giya da shi. Amma saboda cin mutunci har yana sanarwa, ai da aka zo aka faɗa garin Sokoto kamar za ta tashi. Ai ma Sokoto sun yi kuskure, darewa ya kamata ta yi a lokacin. Ka duba kamar Usman bin Fodiyo, waliyi, ƙa'idi, zahidi, jagora wanda an yarda da shi, ka ce wai butarsa, butar alolansa, wai da butar da yake alola da kuma kofin shan giya na Ojukwu wai ɗaya suke. Ko ni ka gaya min wannan, ka ci mutunci na. Ko kai na gaya maka haka, kai da kake kafirta ni, na gaya ma haka, na ci mutuncinka. Amma kai kun faɗa wa Ɗan Fodiyo har kuna wani murna an faɗa, nan ma za ka zo ka kare, za ka zo ka kare wannan magana. Ojukwu mun sanna da karnuka. Ojukwu karnukansa suna sa baki a ciki. Me hukuncin kare idan ya sa baki a cikin kwano? Haka ne na Ɗan Fodiyo yake? Gaya mana, ƙirga mana sunan karnukan Ɗan Fodiyo. Zan je har hotunan karnukan Ojukwu sai na nemo. Karan maguzawa. Irin wa'innan maganganun dole mu saka ido, ba za mu yi shiru ba. A ci mutuncin masu mutunci mu yi shiru? Ba mu yi nisa da Ɗan Fodiyo ba, muna gab da shi. Duk wani waliyi muna tare da shi, duk wani waliyi muna tare da shi, duk wani musulmi ma muna tare da shi. Sai dai wanda ya sauka alayi a lokacin kuma za mu yi ƙoƙari mai kwab ɗaya dan ya dawo. Kai ma muna neman ka dawo ne. Wannan abin duk muna maka ne dan salon ka dawo, amma inda a ce salo ne muke maka na raddi, da ba da wannan uslubin za mu yi ba. Amma yan uwa su fahimta abin da zafi da ciwo. Duk wanda ya san mujaddidi Dan Fodiyo, ya san irin yanda ya saka wato koyarwa a ta hanyar tasawuf, a ta hanyar ashariyanci, malikanci. To in ma za ka faɗi wato aibinsa, ba mu ce shi ma'asumi ba ne, za ka yi faɗin aibinsa amma ta hanyar da ya kamata. To amma anan a fahimci wani abu ɗaya, aibin ma fa da ake so a kirkiro fa, ana so a kawo abin ne, ba fa wai Dan Fodiyo ake nufi ba. Wannan abin ba ma Dan Fodiyo ake nufi ba, hanya ne, wani strategy ne da wasu malamai a yanzu aka kirkire su da su yi shimfiɗa ma maguza wadda suke so su shigo. Ni in nace maguza ba ina nufin kabila ba, ina nufin masu fikira na su shiga su raba kan musulmi, su ce wai Bahaushe daban, Bafulatani daban, ko da musulmi ne, babu alaka tsakanin ku, sai dai ku yi gaba. Wannan kira ne zuwa ga maguzanci. Maguzanci abin da ake nufi jahiliya, jahiliyanci, jahiliyanci, ba addinin musulunci ba. Saka kar wani ba maguje wanda yake da kyakkyawan fahimta da kyakkyawan mu'amala ya saurara da cewa in mun ce maguzanci muna nufin wai kabila ce. Ba haka muke nufi ba, muna nufin wannan fikiran na maguzanci irin wannan. Kuma idan mun ce maguzanci shine fikirar da ba ta musulunci ba. Anan Allah taimake mu. Haka ya faru sai da ta kai ga cewa Ibn Taymiya na da kirci, na da kirci saboda bai wanka a cikin prison, na da kwarkwata a jikinsa. Kircin kanta akwai abin da yake susan kircin, gashi nan a littafi, amma neman albarkansa aka yi. Abin susan kirci ma sayansa aka yi da tsada. Kai kuma Dan Fodiyo butan alolansa kana cewa butan alolansa wai bai kai tulun giya ba. Na so duk irin wannan wajen na yanko, amma na ga yanke-yanken zai yawa. Amma abu ɗaya ne ya faranta min rai, shine ka ce za a yi zama. To wannan zama insha Allah zai zo. Shi yasa naki tattauna dukkanin abin da ya shafi matsalar da ka tattauna, maganan wai kabari, a je a gini akan kabari. In ban da kai baka da tunani, hankalinka ya koma na yara, ƙato ba hankali, ka zo ka ce wai gini wai akan kabari kafirci ne. Ga kabarin ma'aiki a gine, Ga kabarin manzo Allah gine. Kai ka san me kake ga musulmi kuwa? In banda mu dai nan ƙasashen Hausa ne bamu da fushi da yawa, damuwan yayi yawa. Kana tunanin a wani waje wani ne kawai a cikin wannan zangerun gaban kan zai taso fu ka ga ya sake ka kama aljani. Wallahi sai ka zaci ba a ganin sa, kafin ya sake ka sai ka gama gumi, sai dai kan ka daki ana ce me ya faru, ana Allah da ya sauke gaba. Saboda irin wannan sassaƙo maganganu kawai da ka mutum ya dinga raka ko magana da ka kaka haka kawai. Me ka sha kake irin wannan magana? Allah sauke. Amma masail ne wanda za mu tattauna da ilimi kamar yadda muka faɗa, cewa gini akan kabari kafirci ne, wannan abin ƙarya ne. Cewa wai ziyaran dan Fodiyo da ake kafirci ne, wannan ƙarya ne. Cewa wai ziyaran dan Fodiyo da ake yi a je gabansa a faɗi buƙata da niyan Allah biya, wannan ma kafirci ne, wannan ba kafirci ba ne. Za mu zo maka da sahabbai, za mu zo maka da tabi'ai, za mu zo maka da ma'aiki kansa sallallahu alaihi wasallama yi ma bayani, za mu karanta maka cikin Alqur'ani. Gashi nan a cikin Suratul Kahfi maganan, hatta maganan gini din. Abubuwa ne suna nan daban-daban wanda kun ɗauke su a wani irin fahimta. To abun da ya ban haushi, ina laifin ka riƙe ra'ayinka ka bar mutane su akan ra'ayinsu, amma ka dage sai ka tada mutane akan ra'ayinsu, kai kuma ka ɗora su akan naka, kuma nakan gurɓatacce ce, kana kira zuwa ga wata ɓoyar ra'ayi. Ka ce babu wani malamin da haka ya faru da shi a rayuwanku sai kun bayyana. Me yasa baka tona wannan ba kafin mi zaman ma sai ka karanta wannan wajen kafin ma mi zaman nan? Ga abin da ya faru a na Ibn Taymiyyah. Idan muka tafi da aka gani ya ce wai ana zuwa ce ya dan Fodiyo, ya dan Fodiyo yi mana kaza, duk wa'innan arna ne. To me yasa baka karanta na ya Ibn Taymiyyah ba? Gane ya Ibn Taymiyyah, ya wane, ya wane, ya wane, wanda idan ka fara karanta ya wane zaka ji ya ɗin nan akwai malami ɗaya sai ya ce masa ya so 100, ba wanda ya taba ce komai. Mu koma shafi na 349, zaka ji ana faɗin ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, walahu aidan rahimahullahu, babban malamin nan Allah ya kara masa yadda, an shadana li nafsihi hadhihi qasaida ash-shaykh al-imam Sa'aduddin Abu Muhammad Sa'adullah ibn Najihin fi madhi Shaykh al-Islam Taqiyuddin Ibn Taymiyyah qaddasallahu ruhahu. Kai wa'innan sunayen can kana zagin aqdabu abdalu agwasu, kai waye ya gaya maka Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam ne? Nassi ne, hadisi ne? Kuma inda ne ban faɗa ba shikenan sai ka ce wannan ba ɗan ahlus sunna ba ne. Amma mu ji yana cewa a shafi na 349 a wannan bugun: a ya man manaqibuhu fakira, wa ya man mawahibuhu gamira, wa ya man sahaib ibdalihi bi amali amaliha madira, wa ya man lahu himmatun lam tazal bi nujhim maqasidihi zafira, wa ya man azaimuhu la tani ila darajatil ula sa'ira, wa ya laythu harbin idza ma sada tazullu lahu usudul kasira, wa ya daura hilmin idza ma jana alaihi mru'un yanthani azira, wa inna la minhu bisu'il maqali wa qubhil fi'ali gada gafira, wa ya bara ilmin takadul biharu tafidu bi amwajihi dhakira, wa ya man adillatuhu bin nusus li akhmasihi bada qahira, wa ya man barahinu aqwalihi ka shamsu duha idh badat safira, wa ya man awarifu irfanihi tafuqu ala anjumi dhahira. Wannan ba fa Allah ke kira ba, Ibn Taymiyyah ke kira. Ya man, ya man, ya man. Mu kuma baya shafi na 348 zaka ya ce maka: ya aliman jalla an diddin yudahihi wa faka akranahu fi ma yu'anihi, ya zal fada'il, ya zainal amasil, ya murdil mumasil, ya muhi munawihi, ya man idza rumtu an uhsi manaqibahu nazman wa nasran wa unshihi wa urwihi, ya umdatal muqtadi haqqan wa muqni'uhu fi ma yarumu wa kafihi wa mughnihi, wa ya nihayatu dullabir ri'ayati min wasidi ilmin wa khibrin an tahawihi, ya gunyatal mubtagin rushd ma ne hum futuha gaibin atamin inda bari. Har ana cewa ya san gaibu, ya masanin gaibu, ya wanda duk wani buƙata an zo kansa ta tike, ya kaza bayan ya mutu. Ibn Taymiya ne wannan malamin kace kafiri ne. Sai wanda kaga yan Sokoto, kaga wa'annan mafiyawancin su sufaye ne, almajirai wanda Allah ne a gaban su, su kafirai ne. Wannan magana da kake faɗin cewa wai kudubi da meye da meye, sai an zo zama zan nuna ma waye babban kudubi. Gausu ɗin nan sai na tabbatar maka waye gausu. Kai baka sani ba ne, binciken ka ya gaza. Ji kusa abin da ke ga Ibn Taymiya. Mu gangara a shafi na 368, zaka ji ɗaya daga cikin gokarun manya-manyan malamai wanda ake ce mishi Sheikh Abdullahi Rumi ad-Dimashqi al-Hariri, wanda shi ma wani babban bujimi ne, wanda ana ce hadil kasida na zama Sheikh Abdullahi ibn Khidr ibn Abdurrahman Rumi al-Asl ad-Dimashqi al-Hariri al-ma'ruf bil Mutayyim. Kai har ma ana ce mishi Bataimiyye kawai.
Yurshi Shekha Taqiyuddin, yurshi Shekha Taqiyuddin Ibn Taymiyyah wa huwa ahadu ashabihi. Sahabban Ibn Taymiyyah ne. Kaji sahabin Ibn Taymiyyah me ne? Waye Ibn Taymiyyah? Za ku ji waye kuɗi bi, waye gausu, wanda ake ce musu wai katan banza. Wai Ibn Taymiyyah ka faɗa, kai kuskure. Ka je ka janye wannan maganar da ka faɗa, ka ce katan banza. To barka ji, sai yake cewa wa kam kad arahum kullahum subulal huda wa kam kad nahahum marratan ba'da marrati faman kana qudbal kauni fi hali asrihi siwahu. Yace ka taba jin an ce ma wani kudubi in ba Ibn Taymiyyah ba? To kai kuma ka ce katan banza ne. To yanzu kana nufin Ibn Taymiyyah katan banza ne? Ni kaga ban ce ma Ibn Taymiyyah katan banza ba, amma kai ka ce kudubi katan banza ne. Shi kuma ya ce maka babu wani kudubi siwahu. Wa man kana qutbal asri wa man ka faman kana qutbal kauni fi hali asrihi siwahu wa man qad faza bil badaliyati. Ka ce abdal wasu kartin banza, ka ce kudubi ko gausi ne, ka ce wani arni. To yanzu waye arnan, waye gashi nan? Wa man faza bil badaliyati din ya ce ma Ibn Taymiyyah ne. Wannan abin ne yasa kawai na dan haska ma fitila ne. Ana kallon ka, kifi na kallon ka mai jarkwaram. Wato karatun kan suna da yawa, abubuwa ne wanda in abin da ka faɗan nan, wallahi yanda na ji za a yi ƙoƙari, inda malami ne zai magana nan sai ya yi wa raƙumi, wallahi sai mujalladai wa raƙumi. Amma abin da muke so za mu wannan ɗan tattabawa ne da saƙo ɗan sama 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 haka haka. Idan ka zo ne za a shafi kanka da sosai, da bayan tukunya za a shafi kanka, don matsalar da ka ɗauko babban matsala ne. Ku je ga mu ji irin abubuwan da yake faɗi. Yana yin gurnani na nuna shi shehin mun kai ne, shehin mun kai.
Kuma za mu taɓa su Bello Turji, kuma za mu yi maganar zaluncin 'yan siyasa. Saboda haka alwashi na gare ku shine, don Allah kar ku takare kowa, kar ku ja kowa.
Alwashi.
Duk wanda ya ce muku mu wallahi ba mu yadda ba, sai ka ce mutanen nan sun ce in ka haihu ga uwarka, inda jini an ka haihe ka, ka sa a kawo su su ɗauki littafai a yi karatu akan ziyarar da aka yi hubbari. Magana ta kare ko bata kare ba? Yanzu da ka zo ka ce ka ba da notice zuwa kaza, me ya kamata ka ce? Kana roƙon mai alhurma sarkin musulmi don Allah ya ɗauko mutanen nan sun ce ana shirka hubbari, ya ɗauko mu mu ɗauko littafai, su su ɗauko littafai, a yi zube ban ƙwarya ta huskar dalili, an magance matsala ko ba magance ba? To don Allah kar ku taɓa kowa. Amma kun san wasiyata, duk wanda ya tare ka, wallahi ka in ji an ce an tare ka an yi ma kaza, in ji an ce kai kai. Duk wanda ya tare ka, wallahi ka gama da shi. Daɗa da wani da zai cewa ai wannan ta'addanci na, doka da ta Allah da ta nasara duk ta yarda da kariyar kai. Kariyar kai wajibi na. Su kyasa san da aka gare su duk wurin 'yan sanda na kisan mutane na. Mu ko na kalubalanta, na faɗa mai jami'an tsaro cewa duk wanda adda fayil ko da na sa'in sa, in an taɓa ƙaran mu game da sa'in sa da wani, ko da gudana a kawo. Duk inda za a ƙaran mu, wata sunna ta yi kwana a ce ana ƙara su, me aka ƙara su? Sun ce doki halatta. Ana ƙara su, an yi police station da su ana rigima, misa sun ce Allah na sama. Ana ƙara su, misa aka ƙara su? Sun ce shirka aka yi hubbari. Ana ƙara su, misa aka ƙara su? Sun ce ana sallah da takalma. Ana ƙara su, misa aka ƙara su? Sun ce kowaɗanne ruwa in dai suna da tsarki masu tsarkakewa na. Duk inda ka ji fayil ɗin mu station wannan na. Ashe tsakaninku da Allah malamin mu karatu ya gina mu, illolin karatu ya taho. To amma ya kamata ku sani, babu wata kasuwa da aka sai da shedana, ko akwai ta? Sannan wallahi labari ga ni'imar Allah, ko saye aka yi kasuwa mun hisu kuɗin da za mu sayi. Fasaha ma ta yadda za su yi da magana Allah bai ba su ita ba. Zahiri fatawa ta gini akan kabari ba ka makaruhi na ba, haramun na.
To shi sakonsa kusan na ƙarshe a cikin jawabin. Na farko ya kira ga cewa duk wannan ta'addancin da yana je a yi, to ka san mutum wani mai hankali yana kongo bakon baya, wai wayo in yayi waye kaga mutum ya fada cikin komar wayarsa. A nan kuma ya dawo ya ce musu bai san a yi haka, a zo a yi zamani. To mun amsa wannan zaman, abubuwan da muka faɗa ɗin nan za a tattauna aƙidan shi Usman bin Fodio. Me aƙidarsa? Sufi ne, ba ash'are ne, dan mazhaba ne. Kai kuma ƙarya ne, baka da wannan alaka da shi kwata kwata, baka da shi. Na biyu kuma za a ɗauko bayan wannan he an tabbatar da aƙidarsa, ba kawai aka za a fara magana da ka ba kawai ka zo kana ta ci da sunansa, a'a, ba haka kawai za a fara ba. Na biyu tukunna in muka tabbatar da wannan, sai mu ma mu tuhumce ka a gidanka, tunda ka tuhumce ba kan ɗan Fodiyo, za mu tuhumce ka. Sannan wannan kafircin da ka dinga faɗa sai ka tabbatar mana su.
Tukunna mu zo mu tattauna matsalar gini akan kabari din, yanda aka gina kabarin. To sai muka fara mana hukunci wa sahabbai, tunda sahabbai sun gina raudan manzan Allah, da aka fara mana hukunci don sun shigar da shi cikin gini. Me yasa ba su baje ginin ba? Me yasa? Shi kuma annabi ya ce a nan yanda ya rasu a nan za a gine shi. Annabi bai san ya san ga yanda zai rasu. Kuma a lokacin sai annabi ya ba da wasiya ce to ɗakin sai tuna Aisha dan a rushe shi in na rasu a nan, dan kar a mun cikin gini. Amma manzo Allah bai faɗa haka ba. Na biyu, idan ka cire wannan, sai mu tattauna da kai game da matsalar ziyarar kabari. Na uku, za mu ɗauko masail na abdal da akbabu mu tattauna da kai akan su. Sannan neman albarka akan kabari, wannan ma za mu tattauna akai. Zuwa da tawassuli da ziyara da ake yi, za mu tattauna akai. Amma bi ragmi cewa kowa ya sani cewa ba mu inkarin akwai abubuwan da ake yi na kurakurai a hubbarin Shehu Usman bin Fodiyo, ba mu inkari, domin ba lallai ba ne ya zamo duka ma almajirai ne, wasu ma makiya ne za su je su yi. Kamar yadda muna gani, mutum zai zo gidanku kamar dan Allah ne, kawai ya zo ya samu wani waje, kawai ya sujada, wasu su ɗauki hoton shi, sai ya je a yada a ce ai ga ƙofar gidan suwana na sujada. Mu muna gani irin wayannan sharrukan. To la'alla mun ba ya sani daga cikin wanda za su iya kashe kansu nan ne wani ma ya je ya sujada don haka. Ko kuma a cikin wayannan ana samun jahilai, wani zai iya yin kuskure, ana iya yi. Wani kuma zai iya zama ba jahili ba ne amma yayi abin da ba daidai ba, ana iya yi. To ba komi ne da mu kare na jahilci da ka ba, amma abin da kai kake faɗi da abubuwan da ka kirkira din da maganganun da kake wanda da shi ka riƙe ka kafirta dukkan mu Tijjana da Kadirawa, ka nemi cewa a halatta jinin mu, to akan su za mu tattauna da kai. Magana na ƙarshe sai ke cewa kuma wai duk abin da ya faru iskanci ba a sai da ita a tasha kaza kaza kaza, kamar kowa ma na ɗinka riganta ne ya shiga. Mu alhamdulillah ba ruwanmu da maganar iskanci, ba ruwanmu da tashanci, ba ruwanmu da wannan abubuwan. A nan ma ba akan tasha muke ba, ba kan dutsen tasha muke ba, muna nan a yanda muke ne, kuma muna nan kullum ɗaliban ilimi muna neman karatu. Allah kuma ya buɗe kwakwalwar mu baki ɗaya. A sakonmu na ƙarshe, kamar yadda na faɗa, wannan zaman koyaushe in ka shirya kawai mu mun shirya in Allah yadda. In ka sa kawai za mu zo ne mu yi tahariri na nukutotsin da za a tattauna su, kuma albarka na za mu yi shi ba tare da hayaniya ba. Ko ka faɗi bakar magana mu ba za mu mayar maka ba, amma muna kira ga al'umma su fahimci cewa lallai irin wa'innan abubuwa ba alkhairi ba ne ba. Akwai malamai suna nan da yawa a cikin Izala ko Wahabiyya ko Salafiyya, suna da awa mai kyau, suna kuma da awa ta hanyar da za su yi da hikima. To irin wayannan ni da yawa gaskiya ban cika son ko da mutum ya kuskure a ɗauki muryarsa a isar da sako sabanin sa, sai da ɗan mai gugan zana. To amma irin wa'innan masu fitsara, to yana da kyau ana ɗan taɓa su haka, ana jan kafan su, suna gane ana taɓa su haka. Allah ya taimake mu. Kuma wannan ita ce a takaitaccen sako wanda za mu isar ga hukuma, ga kuma kai malamin da kake magana, da gauga'un da suke gabanka, da kuma al'umma baki ɗaya na musulmi, su fahimci haɗarin da aka taso mu a gaba na niyyar farraka kan musulmi da kafirta musulmi da kuma niyyar ɗaukan makami da su.